A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel na mai tarin albarka. Muna makuwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka yi alkawali cewa za mu kama kawo sirrika cikin littattafai, to yau ma ga mu ɗauke da wani sirri mai ƙarfin gaske kuma mai girman gaske wanda mun tabbata zai amfani almajirai da waɗanda ba almajirai ba da izinin Allah. To insha Allah, kafin mu dai shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe in baka danna ba. In kuma ka danna, mun gode, sai ka danna liking, kai sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai. Ta haka ne kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri, YouTube za su sanar da kai cikin sauƙi. To insha Allah, yau sirrin da muke ɗauke da shi cikin Sahih Hindi na littafin Saidi Husaini Sazali Falaki. Insha Allah ta'ala, yau muna ɗauke da sirrin koran aljanu ne a gida ko shedanu. A mafi yawancin lokaci ana iya a yi gida sai ka ga aljanu sun zo suna takura ma masu gidan nan, sun zauna a ciki, an yi an yi sun ƙi hita, an yi an yi, sai ga ana ta shan wahala, wayan ga su zauna, wayan ga su tashi, wayan ga su zauna, wayan ga su tashi, ana da dai ta shan wahala. To wallahi ko shedanu ne ko shedan yake a cikin gidanka, da izinin Allah sai ya tashi, saboda wannan sirri mai ƙarfin gaske ne kuma shahararren sirri ne da izinin Allah. To insha Allah ta'ala, idan an samu irin wannan lalura, ana samun kati, kamar in ce abun rubutu haka, ban dai san yadda zan kira shi da Hausa ba, kamar dai katin da za a iya rubutawa sai a rataya a gidan, ko kamar allo haka, ko dai wani dai abu da za a iya rubutawa sai a rataya, ko dai abu mai sauƙi dai, ko ana rubutawa a rataya, sannan kuma ana iya rubutawa a farar takarda sai a birne a gidan, sai a zauna a karanta wannan abun sunaye daga farko har ƙarshe zuwa wajen hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Allah ta'ala, idan aka karanta kafa ɗaya ko kafa uku aka karanta, sai a tashi a gidan, kamar waɗanda ke cikin gidan sai su tashi kamar irin kwana ɗaya haka. To da izinin Allah ko menene a gidan nan sai ya tashi. Amma kuma afuwan yan uwa, takardan gaba ɗaya ake rubutawa, ana rubuta sunayen da hatimin gaba ɗaya insha Allah ta'ala. To duk yadda aka samu irin wannan matsala, an yi an yi, abu ya ci ya ƙi canyewa, to wallahi in dai aka yi wannan aiki, aka rubuta aka birne a gidan, aka karanta wa'annan sunaye har zuwa ƙarshe, da izinin Allah. To saboda yan uwa kuma wa'inda mun san ba kowa ne zai iya cewa ya gane abin da ake nufi ba, to shi yasa za mu rubuta rubutun daban wanda za a karanta, amma takardan gaba ɗaya za a karanta. In kuma ka fahimta, rubutun ma gaba ɗaya za a karanta da takardan. Wannan shine rubutun da za a karanta da izinin Allah. To da izinin Allah, in dai aka yi wannan aiki, komin wani irin shedanu ne, wallahi sai sun bar gidan nan da izinin Allah. Kuma yan uwa, a daure a jaraba wannan sirri, mujarrabi ne, babban sirri ne wallahi. Wannan sirri babban sirri ne. Duk yadda suka iya matsa ma gida, wallahi sai sun tashi, don dole. In ba su tashi ba, to za su ga abin da zai faru da shi. Wallahi in ba su tashi ba, konewa za su yi kurmumus wallahi. Kana ma ana ma yin aikin, za a tabbatar da wallahi sun tashi da izinin Allah. Yan uwa, sai a daure a jarraba idan matsalan ta faru. Za mu dai barku a nan muka zo ƙarshen wannan sirri mai albarka. Yan uwa, kada a manta da alamar like da danna ƙararrawar sanarwa da danna liking da yin sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Ga masu tambaya, ana iya muna comment ko a muna magana ta WhatsApp. Wannan ita ce number mu da izinin Allah. Sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani sabon bidiyo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma salam.